Mai wushirya ya ji haushin raba ankon auren Rarara da Humaira kyauta. Ya ta kaya tsakanin Bilal da Sarkin Waƙa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya ji haushin raba ankon auren Rarara da kuma Aisha Humaira kyauta. Idris Mai Wushirya da ya bayyana cewa bai ji daɗin raba wannan abu kyauta ba, saboda ya yi fatan waɗannan abubuwa su kasance sun dogara a hannunsa, wato ya saro kayan da za a bayar a ankon domin shi ma ya ci riba. To sai dai a halin yanzu fa Idris Mai Wushirya haƙarsa bata cimma ruwa ba, wanda hakan ne Faransa ya ɓace fito social media ya yi complain kan cewa bai kamata a raba abu kyauta ba, a yanzu an daina raba komai kyauta. Inda Aisha Humairan dai ita ne ta yi masa reply a comment, idan ta ce masa anko fa kyauta ne, saboda haka duk wanda zai zo kyauta za mu bashi. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kutumar a anko kyauta ne. Au, yanzu duk al'umman nan da za su halarci wannan gurin kyauta za ku ba su? A'a, to ni ku duba mun ba tsakani da Allah. Yanzu tsakani da Allah ina ganin zan samu ni ma in dan samu abin da na samu, kuma ku ce wai kyauta? Yanzu har maza mata kowa kyauta za a bashi? To su ba da kuɗin saka leda, za a saka shi a cikin leda. Ki bidiyo ki ce za a ba kowa kyauta, sai jakun sai mutum ya sai jakar da za a saka mai a ciki. Amma ni kin rigisa min lissafi na, ina tunanin zan dan samu in dan yi gobe da wasu abubuwan a cikin lamarin bikin nan, kuma ku ce kyauta. An fa daina raba abu kyauta. Ku fita ku tsane ku gane fa. Kowa to in zai siya a ce masa sai ya sai takardar kai wannan jakar da za a zubo masa, su maza maza su wannan su tutturo ni in fara amfani da abun nan. Amma ya tsaya a ba kowa kyauta, shikenan kun katse min hantsa. To ni ba mamu da wuta, amma a haka a dafa a daddafe. Jama'a, maganar anko na biki yo to ba dole za a yi anko ba. To ni ai magana abin da ya kamata a yi ni dai dan Allah da Annabi, Aisha ki bar min annan, ki bar min aikin nan a hannuna. Ba wacce zan cutar, duk wacce ta sai a tamfar ta karkari ina tashi dan miki almus in yanke miki rabin falle. Ba wani abu zan yi ba, ba wani wata cuwa-cuwa zan zuba sosai ba. A bani alƙalin sai da ko a bani alƙalin sai da wayannan atamfofi da lesa-lesai da shaddodin da za a sa a wannan biki ko? Dan Allah dan Annabi ki fito ki bidiyo ki ce kin mallaka sai da anko a hannuna, ba wanda zan ciwa kuɗi. Inda yake sai a tamfa ki ce dai na yanke ko dan kwali ne a jiki. Ba wani wannan za a yi zamba da cikin aminci wata babba ba. Kun gane? Yawwa. Dan haka dan Allah ki fito ki gaya musu, kina ce musu a dinka zuwa guri na a sai anko, wallahi tallahi za su siya. Shi kenan za su biyo ni su ce in dinga kawo anko, in samu ko turmi 1000 ce in siyar, shadda in sai da ko roll 20 ne, saboda na san jama'a ce da ke kamar hauka, dole kowa zai ce zai yi. To dan Allah ki fito ki musu wannan bayani, ki ce kin dora sai da anko a hannuna. Wallahi kin ga gudunmawar ku ma ta zo da gwaba a guri na, kin ga tunda ina san dama zan ba ku gudunmawa. To dan Allah dan Annabi dai dai a tamu da Allah ki ce musu su zo su sai anko a guri na. Yawwa jama'a, ku saurare mu.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine shin ya ta kaya tsakanin Bilal Bila da Sarkin Waƙa ne? Labarin dai da muke ciki a halin yanzu shine tun bayan da kuka ji cewa Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa Bilal Bila alƙawarin miliyan 2 in har ya yadda ba za su yi collaboration ba. In kuma Bilal Bila ya iya yadda da wannan offer, to lalle fa Sarkin Waƙa ya bayyana cewa zai yi collaboration da shi, amma sai ya kai nan da wata 3 ko 4. Wanda a hakan ne fa Bilal Billan ya bayyana cewa shi fa bai yadda ba, sannan kuma ba zai yi wannan abu ba, shi ya fi so su yi collaboration. Ya yafe naira miliyan 2 kawai Sarkin Waƙa yadda ya sa masa verses a waƙa. Wanda hakan ne fa ana ta sharhi kan wannan abu ya ta kaya tsakaninsu, gashi dai ku gane idonku.
Bilal Billa ya taɓo Sarkin Waƙa, a inda shi ma Sarkin Waƙan ya yi mai abin da ya jijjiga shi, ko in ce ya yi abin da ya ba mu wa kowa mamaki. Ka in taƙaice muku wannan maganan ma, za a iya cewa ba a taɓa samun wani babban mawaƙi a arewacin Najeriya da ya yi mawa wani mai tasowa irin abin da Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa Bilal Billa ba. Me ya faru? Wai soja zai faɗa muku. Kwatsam kwana 2 da ta wuce, Bilal Billa ya yi posting yana neman alfarman Sarkin Waƙa akan cewa yana so ya yi wata sabuwar waƙa, ko Sarkin Waƙa zai taimaka ya zo ya sa mai verse a cikin wannan waƙan. Sannan ya ce wannan shine mafarkin shi, sannan kuma yana buƙatan ya ga wannan mafarkin nashi ya cika.
Kwatsam bayan haka shi ma Sarkin Waƙa sai ya zo ya wallafa wannan bidiyon.
Da akwai misali wasu a gaba wanda suke jira a musu. So kuma in ka binciki duk wanda muka waƙa da shi, in ka cire su Nazifi wanda su ba yadda kana bacci ma sai su tashe ka akan gado, ka ji mutum ya taɓa ka ya ce tashi. To duk wanda za a waƙar akan ɗaukan ɗan lokaci kaman akalla aka ji karanci dai sai ya haura wata 2 3 haka za a samu a yi. To akwai kuma masu jira. So in ka ce, in nace a matsayinka na mawaƙi mai tasowa ka jira ɗin, so nake ganin kaman na ɗan ja ka baya. So amma kuma in kana ganin wannan ba matsala ba ne a gunka, shi ma ba matsala, you are welcome, za a iya zuwa dan ma kuma.
To dai Sarkin Waƙa ya jijjiga Bilal Billa akan buƙatar shi da ya zo ya nema a gurin shi.
Lokacin ba zai dan jira a gunka ba, za ka jiran zai baka matsala. To ni ina ga zan iya ɗau wannan kuɗi da bai gaza 2 miliyan ba, sai in baka, sai ka je ka samu, sai ka ɗan tura kai ma harkar waƙar taka, ka tura business ɗin naka gaba.
Sannan kuma Bilal ya fito ya yi mai godiya kamar haka.
Ni murna ce gaskiya ta ishe ni ma, ban san me zan ce ba gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Zan jira in Allah da har wata 3 nan daga ce Allah ya baka time. Dama saboda EP ma zan saki, amma na fasa saki har sai Allah ya baka dama ka sa wannan basin. Sannan kuma na san wannan abu ne kusan zan ce ba wai ba dai a fiye yin shi ba arewa. Haka mu ma zai ba mu dama in muka girma za mu ɗauko na ƙasa da mu, Allah da mu ma mu taimaka musu kamar yadda kuka yi. Allah ya saka da alkhairi. Na gode wa kowa da kowa da duk wanda suka yi tagin Sarkin Waƙa. Allah ya saka.
To abu biyu ne a cikin wannan bidiyo, ko kuma in ce a cikin wannan magana na Sarkin Waƙa. Abu na farko shine bayan daman da Naziru Sarkin Waƙa ya ba mu wa Bilal, sannan kuma fa Naziru ya nuna mai mahimmancin wannan daman akan ka samu dama kai waƙa da Naziru Sarkin Waƙa zai iya ɗaukan ka tsawon wata 3, wata 4, wani ma shekara, idan ma fa ka samu damar kenan. To koma dai menene zan iya cewa a nan Bilal ya yi zaɓe mafi inganci a rayuwar shi. Amma ku menene ra'ayinku game da zaɓen damar yin waƙa da Naziru Sarkin Waƙa da Bilal ya a madadin ya karɓa miliyan 2, duk da ya bayyana yana da buƙatan shi? Ku faɗa min a comment section. Wai Soja ke magana gamawa ne.
Har na ware kuɗi da ba su gaza ba su ƙasa da 2 million ba, na cewar to instead kai ka nemi cewar ni in taimake ka kuma ban taimaka ba, sai na ga to idan wannan delay ɗin zai baka matsala, so zan iya in baka kuɗin.
Ni na fi buƙatan wannan bas ɗin naka. In Allah ya yi ka samun bas ma, zan san zai iya samun miliyan 100 ko fin haka ma saboda darajar ka da sauransu. Sai.
Assalamu alaikum mutanen Arewa, 'yan uwana maza da mata. So don Allah ina neman wani alfarma a wajen ku saboda Allah da Annabi. Don Allah ina son wannan bidiyon nawa ya kai wa Naziru Sarkin Waƙa ya kalla wannan bidiyon nawa. To na san dole sai da yardan ku da yardan Ubangiji. So don Allah kuma tagging ɗin Naziru Sarkin Waƙa saboda ya kalla wannan bidiyon nawa. So maganan gaskiya, abin da tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Bila, so na ji abin da Bilal Bila ya ce kuma na ji abin da Naziru Sarkin Waƙa ya ce. Kuma nan da kuke ganin mu mawaƙa da yawa, ba ma iya ni ba, duk da ni ma mawaƙi ne, ni ma mawaƙi ne. So mawaƙa da yawa suna da burin su ga manyan celebrities ɗinmu na Arewa suna taimako kamar haka. So amma ga su irin su Naziru Sarkin Waƙa suna ƙoƙari kuma suna taimakon, tunda ya yi niyya. Sai yasa ni ma na fito, mawaƙi ne ni ma, ina neman taimako akan music career na. Shi Bilal Bila ya ce shi yana buƙatan verse ɗin mai gida Naziru Sarkin Waƙa. Ni ma ina buƙatan verse ɗin Sarkin Waƙa Naziru, amma na san abu ne is hard hakan ya faru. Na san abu ne mai wuya. To sai yasa ni wannan kuɗin da ya ce zai ba Bilal Bila, ni ko bai kai haka ba, ko bai kai wannan kuɗin da ya kira ba, ni ya taimake ni da wannan kuɗin saboda ni ma in yi building career na na music. Ko da bai kai haka ba, ina neman wannan alfarman wajen Naziru Sarkin Waƙa tunda ya yi niyan wannan kyautan. So kun ga mai da hannun kyauta baya bai da kyau, kuma hakan ma bai da kyau. So ni ma ina so in yi building career na na music. So ina roƙon Naziru Sarkin Waƙa tunda ya yi niyan wannan kyautan, tunda Bilal Bila shi ya ce yana buƙatan verse ɗin, zai iya jira, duk da ni ma ina son verse ɗin Naziru Sarkin Waƙa, amma na san is hard. To ni a taimake ni da wannan kuɗin, ko da bai kai haka ba, ni ma zan yi building ɗin career na na music tunda Naziru ya yi niyan wannan kyautan. Sannan kuma na san da yawa wasu a bidiyon za su ce min ɗan maula menene menene. Na ji ku zage ni, ku zage ni, ni ɗan maula ne, na fito social media ina roƙo menene menene. Eh, na yi hakan.
Saboda na kawo kuka na ne inda za a iya taimako na. Na san kuma da yardan Allah, albarkacin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na san Naziru Sarkin Waƙa zai kalla bidiyon nan, kuma in Allah ya yarda buƙata ta da nake nema a wajen shi, insha Allah zan samu da yardan Allah. Abinda nake so, masoya na wanda suke bi na, ina mai roƙon su dan Allah su min tagging Naziru Sarkin Waƙa, su min mention ɗin Naziru Sarkin Waƙa saboda ga bidiyon nan. So ni dai ga buƙata na. So na gode sosai, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa Naziru Sarkin Waƙa ya ga wannan bidiyon. Na gode.